Barin tambaye ku, mace ce ta ce, wane, sadakin nan da zaka bani ka bar shi, na yafe, ba sai ka bayar ba. Tunda ai nawa ne, eh, to ba sai ka bayar ba. Kuma ya yarda bai bata ba, tunda nata ne dama. Aka ɗaura auren. Ina tambayar ku, auren yayi? Ita kaga ita dalilinta ai haƙƙinta ne ko? Ta ce na yadda haƙƙina ne, na yadda, na san da, amma kar ka bani, na yafe. Eh, liman mai ɗaura aure, presiding officer na aure, ya ɗaura, imam ya ce ai ta yafe, kuma duk mutane suka amince. Auren ya yi? Shi ya ce kai tsaye bai yi ba, kai kuma ka ce ya yi. Me yasa ka ce ya yi?
Malam, ai saboda ta yafe, kuma gashi sun tabbatar tun da an ce haƙƙi.
Ina zuwa, saurin me kake? Za mu zo kanka. Shi dan waye ce domin ai Allah ta'ala ya ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihlatan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Suratul Nisa aya ta 4, Quran 44. Shi madogarar shi kenan. Allah ya ce in suka ba ku wani abu daga sadaki ku ci abin ku, ya halatta. Madogarar ka kenan. Shi yana ganin yayi, kai kuma ka ce bai yi ba. Mai dalilin ka? Ita ce dai ayar. To kaga aya ɗaya ce amma ta buɗe ƙofar fahimta biyu, kuma maganar shi ita ce daidai. Ai in aka yi wannan harga hargar aka kwanta zina aka yi, wallahi Allah kuwa. Kuma 'ya'yan gaba da Fatiha ne. Inda wannan aya za ta taimake ka, gafata malam, sai ya ce mata to kin ga tunda Allah ya ce wa atu, ki bari in baki tukun ya shiga hannunki sannan ki bani. Ai kun gane kwance kullun ko? To babu ne na wasa ba shari'a fa, tunda Allah ya ce wa atu, ku bayar, to sai mun baki tukun. Ruwanki ne in na baki ki ce duk ka riƙe, amma ki ce kar a bayar bayan Allah ce wa atu. To kaga farkon aya sai mai aiki da wa atu, ku bayar tukun. To wannan kusan reshe ne kan tambayar da aka yi. To ya sake ta sake nawa?